Kusan dalilan da suka fi ɗaukan hankali kan wannan batun kisan kai bai wuce zargin alaƙar soyayya da ke akwai tsakanin Nafi da kuma Hafsat ba, wanda wannan batu shi ya fi yamutsa hazo musamman a kafafen sada zumunta na zamani cewa kafin ta aure tsohon saurayinta ne. To amma kafin ga wannan akwai wasu sauran batutuwa da ba kowa ya sani ba kan wannan ta'asa. Tun da fari da matar da ake zargi mai suna Hafsat Siraja mai kimanin shekaru 24 mazauniyar unguwa uku da ke yankin karamar hukumar Tarauni a Kano. Ta amsa kashe matashin har lahira ne mai suna Nafi'u ko kuma Yayu mazaunin Na'iba da ke a matsayin hadimin su ita da mijinta. Ta ce ta kashe shi ne saboda ta yi yunkurin kashe kanta, shi kuma ya hana ta. Dalilin kenan da ya sa ta yanke masa wannan ɗanyen hukuncin raba shi da duniyar kacokan. Saboda haka ne ma dai ta ce ta faki idansa ne lokacin da ya dawo falo yana kwance bayan da suka kokowar ceto rayuwarta, kawai ta ɗauko zungureriyar wuƙa kamu uku ta caccaka masa a ƙahon zuciya da wuyan sanan take kuma ya ce gagarinku. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Gumel ya ce bayan bincike da suka gudanar sun gano mijin matar mai suna Ɗayyabu Abdullahi mai kimanin shekaru 38 da kuma wani Malam Adamu, dukkaninsu mazaunan unguwa uku, na da hannu a yunkurin binne marigayin ba tare da sanin 'yan uwansa ba. Mijin matar da ya ce abin da ya fara yi da ganin wannan ɗanyen hukunci da matarsa ta yanke wa yaron gidan nasu bai yi wata wata ba, nan take ya fara kiran 'yan uwan marigayin a waya da suke can jihar Bauchi, inda ya shaida musu cewar ya rasu amma bai sanar da su musabbabin rasuwarsa ba. Ya ƙara da cewa marigayin shine yake kular masa da wasu kayayyakin kasuwancinsa, sai dai mijin matar da ake zargi ya ce matar tasa ta sha furta masa kalaman kisa ko kuma ta yunkurin kashe kanta. Malam Adamu da ake zargi da yi wa Nafi wankan gawa ya shaida mana cewar mijin matan ne ya kira shi a waya har ya bayyana masa cewar an yi wa marigayin aikin basir amma ya mutu. Bayan ya je gidan ne sai ya ga jikin mamacin akwai alamun yankan wuka. Bayan da ya tambayi mijin matar sai ya shaida masa cewar matarsa ce ta caccaka masa wuka. Ganin abin da ya faru ne ya ce musu ba zai iya yi masa wanka ba. Amma sai matar ta ce matuƙar ba a yi masa wankan ba za ta kashe kanta ta huta. Shi kuma ganin ta furta kalaman kisa ne ya sa shi ya masa wankan gawan. Alhaji Hafizu Gorondo shine mahaifin marigayi Nafi'u, ya ce ƙarshen maganar da ya yi da ɗansa shine ya ce masa yana bin mai gidan nasa bashin wasu kuɗaɗe ne kuma bai faɗi adadin kuɗin nasa ba. Sannan ya ce ko da suka iso gidan ya iske mai gidan da matar cikin yanayi na tsarguwa da mutuwar ɗan nasa, haka ya sa suka yi yunƙurin sanarwa da 'yan sanda halin da ake ciki. Sai dai kuma wasu abubuwa har yanzu da ke zulumi a zukatan al'umma dangane da wannan lamari bai wuce batun shakuwar da ke akwai tsakanin Nafi'u da Hafsat da ke a matsayin matar ubangidansa ba. Wasu rahotanni da ke yawo a shafukan sada zumunta na zamani na zargin cewa kafin Hafsat ta yi aure akwai alaƙar soyayya tsakaninta da marigayin. Sannan kuma ko a cikin kalamanta a gun 'yan sanda ta ce ita ta sa mijinta ya dawo da Nafi'u ko kuma Yayu gidan aurenta domin su ci gaba da rayuwa da ita da mijinsa gaba ɗaya. Wannan batu da ta yi da bakinta na ɗaya daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta, musamman ma ganin hotunansu da ita da marigayin a umara yayin da mijinta kuma ba a gansa a ciki ba, sai kuma wani faifan bidiyo da ya fita da ke nuni da yadda 'yar uwar Hafsa ke bayyana cewa akwai wata alaƙa ta ƙarƙashin ƙasa tsakaninta da marigayin, wanda kuma a cikin faifan bidiyon aka ce ta ɗauki wannan mataki ne saboda ɓullar rahoton cewa marigayin na shirin yin aure. Ko da dai kamar yadda cikin kalamanta da namijinta suka shaida cewa Allah ya jarabce ta da muguwar cutar nan ta damuwa ko kuma depression a turanci. Da na dai dukkanin waɗanda ake zargin suka bayyana nadamar su, inda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Gumel ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da su gaban kotu domin su fuskanci hukuncin shari'a.